Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi masu sauƙi da za ku yi amfani da su ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita. A misali, masu fama da matsalolin gyaran nono, wata za ta ce ta yi ta maganin gyaran nono, ta yi, ta yi, ta yi har ta gaji, bai mata aiki ba. Wata kuma za ta ce ita dama ba ta fara ba, wata kuma za ta ce tsoro take yi. To insha Allahu a wannan bidiyon za mu faɗa muku hanya mai sauƙi da za ki yi amfani da ita. Amma dai me an ce Hausawa ma suna cewa sannu sannu ba ta hana zuwa, ko sai dai a daɗe ba a je ba. Amma to sunan wannan abin da zan faɗa muku shine sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. To insha Allahu za mu faɗi hanyar da za a yi amfani da ita da abu guda ɗaya tak, wanda wannan abin in dai kin jure to za ki ga sannu sannu ba ta hana zuwan nan ta yi aiki. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To kafin mu je gundarin bidiyon, bara mu ba da
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawar sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take zaka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Kamar yadda na faɗa, na ce sunan wannan abin da za mu faɗa sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Za a je ɗin kenan kun ga ko, amma kuma me za a ɗan daɗe ba a je ba. To sunan wannan haɗin namu kenan da za mu faɗa, maganin da za mu faɗa kenan. To yanda za a yi shi ne, za ki je ki samu man zaitun ɗinki original mai kyau. Za ki nemi man zaitun. In kika nemi man zaitun ɗinki mai kyau, sai ki kawo shi gida ki ajiye. In kika kawo shi gida kika ajiye, na san mata da yawa suna amfani da mai na shafawa a jikinsu. Suna amfani da man shafawa. Za kina shafa mai a jikinki, kina shafawa, kina shafawa. Kuma wata tana amfani da man gashi, tana da man gashi da take amfani da shi. To wannan man zaitun ɗin da zaki siyo, shi ma yanzu zan faɗi yadda zaki da shi. Yanda zaki shi ne, man zaitun ɗin nan kamar yadda kike samun man shafawa kike cewa nan man shi kike shafawa a fatanki, to man zaitun ya zama kuma shi kike shafawa a nononki. Ya zamana shi ne man da zaki shafawa a nononki. Zaki shafa da safe idan kin tashi kin yi wanka zaki shafa, da yamma ma in zaki yi wanka zaki shafa, da daddare ma in zaki yi wanka zaki shafa. Kawai ya zame miki ɗabi'a, zaki yau zaki gobe zaki, haka zaki ke yi. To insha Allahu in dai kina yin wannan, to ba ke ba wani neman wani magani ma. Wannan man zaitun ɗin in dai kina amfani da shi, to zaki ga kina samun canji. Zaki ga yana yin yanda kike so. In kyau kike so zai yi, in cikowa kike so zai yi, in girma kike so ki yayi zai yi insha Allahu. To kin ga wannan hanya ce mai sauƙi, shi yasa muka ce sannu sannu ba ta hana zuwa. Ma'ana za ki daɗe kafin ki yi, kafin ya yi miki yanda kike so, amma kuma me idan kina yi za ki ga kin samu kin dace. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.